أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya yadda ya nuna muna wannan rana ko wannan ini na ranar Juma'a, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 5, miladiya 2025. Muka haɗu a zama na 63 a jerin karatukanmu na Sharhu Usulil Kafi na Asayid Ja'far Al-Husaini Ashirazi. Idan masu saurare ba su manta ba, mun sanar a cikin zama na 62 cewa za mu tashi ne a babe mai taken babu bazalil ilmi, babe na miƙa ilimi, baben da ke magana akan waɗanda ke da ilimi su miƙa shi, wanda shine zama na 63 in Allah ya yarda. Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ya kulla babin kamar haka. Yana cewa babu bazalil ilmi, babe na bazala, miƙa, bayar da ilimi. Hadisi mai nomba na 1 a ƙarƙashin babin. Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ke cewa Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa an Muhammad bin Isma'il bin Bazi'i an Mansur bin Hazim an Talha bin Zaid an Abi Abdullah alaihi salam qala qara'tu fi kitabi Ali. Yake cewa riwayan ya tuke wada riwayan da Talha bin Zaidin yayi zuwa ga Abi Abdullah alayhi salam, yake cewa qara'tu fi kitabi Ali, na karanta a cikin littafin Imamu Ali salamullahi alaihi. Imamu Ali alayhi salam yana da wani littafi na musamman wanda shi ɗai ke da shi a cikin sabon manzala sallallahu wa alihi, wanda yake tashe da ilmummuka daban-daban wa'anda annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya keɓance shi da wannan ilmomi. Yace to a wannan littafi yana cewa inna Allah lam ya'khudh 'ala al-juhali ahadan bi talabi ilmi, lalle Allah bai riƙe alƙawali ga jahilai ba cewa su nemi ilimi, bai yi wannan ba tukuna, hatta akhadha 'ala al-ulama'i ahadan, sai da Allah ya riga ya riƙe alƙawali akan maluma bi bazalil ilmi, akan su ba da ilimi lil juhali, ga jahilan da ba su da shi. Li'anna al-ilma kana qabla al-jahli, domin ilimi ya kasance a gaban jahilci. Dan haka sai da Allah ya riƙe alƙawali ga malamai akan su ba da ilimi ga jahilai, sannan Allah ya riƙe alƙawali ga jahilai su nemi ilimi ga malamai. A Sayyid Jafar Ashirazi yake cewa alhadisu al'awwal qara'tu bi kitabi Ali ɗin nan wa huwa mawjudun inda al'a'imma. Wannan littafin samamme ne gun imamai alaihi musallam. Wa fihi al-ahkam wal akhbar, a cikin wannan littafin na Imamu Ali akwai hukunce hukunce, akwai labarai, bima kana wa ma yakunu. Ma'ana a cikin wannan littafin wanda shi Talha bin Zaid yake cewa ya ruwaita daga Abi Abdullah alayhi salam, Na abin da shi Abu Abdullah ya karanta daga littafin Ali, wani littafi ne wanda a cikin shi akwai hukunce-hukunce, akwai labaru bima kana wa ma yakunu, na abin da ya kasance a farkon rayuwarmu, a tun daga farkon duniya, wa ma yakunu, da abin da zai kasancewa ba har ya zuwa ƙarshen duniya, wa ma huwa ka'inun wa ghairuha, da abin da yake samamme da wani wannan. Ma'ana littafi ne wanda yake tattare da ilmomi daban-daban, ba kawai halas da haram yake magana ba, har da labarai na gaibi, alfitan wal malahim, da duk wasu akhbar na abin da ya gabata da wanda zai zo, da abin da yake tabbatacce da wanda zai tabbatu, duk manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya gaya wa Imamu Ali alaihi salam, kuma ya tara shi a cikin wannan littafi din, a cikin wannan littafin nashi. Na'am. Sai ke cewa wa qad ishtahara hadha, lalle wannan ya shahara, ma'ana wannan littafin na Imamu Ali. Wa qad ishtahara zalika, wannan ya shahara, hatta anna al'amma, hadda ahli sunna, rawatu, sun ruwaici wannan riwayan ta cewa Ali na da wannan littafi, wa annahu kana lahu fi gulalati sayfi, ya zan yana da wani littafi a cikin madanka ko makamar takobinsa. Lakinnahum hawalu taqlil sha'anihi, su ahli sunna sun yi muhawala su kaɗantar da sha'anin wannan littafin, su nuna ba wani abu ba ne, ba wai wani abu ne mai girma ba Imam Ali ya samu, wani ɗan abu ne ɗan cakwat wanda yake a cikin gulala ɗin saifi takobinsa, alhali kuma a'a, wani littafi ne mai girman gaske. To shine dan malai ke cewa duk da ahli suna sun ruwaici riwayan, amma sun yi muhawalan su kaɗantar da sha'anin wannan riwaya. Na'am. Sai ke cewa li'anna al-ilma kana qabla al-jahl, ma'ana ilimi ya kasance, lalle ilimi ya zamo kafin jahilci. Fal alimu idan, kenan malami, qabla al-jahili, yana gaban jahili. Fa ahazal ahda minhu, sai Allah ya riƙe alƙawali ga malami, ya ce mai to kai kana da ilimi, ka riƙe alƙawali garan akan wannan ilimin, ba za ka ɓoye shi ba, za ka watsa shi. Yake yakunu asbaq, sai ya zamo malami shine mafi gabata. Wa kaunul ilmu da zamo, wa kaunul ilmi, zamo wa ilimi, qabla jahil, gabanin jahilci, ya tamilu wujuhan, yana ɗaukan fuskoki da ba abu ne mai ɗaukan fuska ɗaya ba. Dan malam ya ce na ɗaya, ina Adam alaihi salam, lalle annabi Adam, amincin Allah a kansa, kana qabla wuldihi, ya zamo qabla wuldihi, gabanin ƴaƴa ne, ma'ana annabi Adam ya rigayi ƴaƴansa. Wa qad allamahu Allah ta'ala asma'a kullaha, kuma Allah ya sanar da annabi Adam sunaye gaba ɗaya. Dan haka kaga ta wannan fannin sai da aka samar da Adam mai ilimi, sannan aka samar da zuriyansa waɗanda zai ba wannan ilimi. Na ɗaya kenan. Ɗan malam ya ce na biyu, innal ilma asharafu, lalle ilimi shine mafi ɗaukaka, falahu taqaddumu, kuma ilimi na da gabata a rutuba na daraja, ala jahali, akan jahilci. Na uku, ajjalu amrul adamiyyun, shi jahilci al'amari ne rasashe, wa huwa adamul ilmu, abin nufi da jahilci shine rashin ilimi, wa huwa adamul ilmu, shine rashin ilimi, shine jahilci, rashin sani. Fa kana ilmu mubayyinan wa mawjudan, ilimi ya kasance abin bayyanawa, kuma ilimi ya kasance samamme, fi budunil kutubi, a cikin littafai, qabla an yulada jahila, tun ba a haifi jahili ba. Kenan kafin jahili ya zo, dama ilimi yana nan halarce. Don haka kuma don haka Allah ya riƙe alƙawari ga malamai su ba da ilimi ga jahilai, kafin Allah ya alƙawari ga jahilai su nemi ilimi ga malamai. Fuska ta malam aw bi ma'ana anna taqdira ilma, wa abin nufi a kaddarawa na ilimi, Allah ya kaddara ilimi fil lawhi, a cikin allo, kana qabla taqdir jahili, ya kasance kaddara ilimi a cikin allo kafin kaddara jahilci. Wali za ta kaddama ilmu wa hakamu, da haka ne ilimi da kaje wa hakamu da hukunce hukuncen ilimi su gabata ala jahili, akan jahilci, wa ma ya tafaru alaihi, da duk abin da yake reshe daga jahilci. Riwaya na biyu a cikin wannan babi, Sikatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulayni radwanullahi yake cewa ashabina an Ahmad Muhammad Barqi an abihi an Abdullah bin Mughira wa Muhammad bin Sinan عن طلحة بن زيد عن أبي عبد الله عليه السلام في هذه الآية. Wannan riwaya ake zuwa Talha bin Zaid daga Abu Abdullah Imam Ja'far Sadiq sallallahu alaihi yake cewa wannan aya, wala tusa'ir haddaka, da Allah yake cewa kada ka juyar da kuncinka linasi ga mutane, Suratul Luqman aya na 18. Kala ya ce liyakunu nasu indaka fil ilmi sawa'un, abinda ake so mutane su zamo gare ka a cikin sha'anin ba da ilimi duk ɗaya ne, ka fifita wani akan wani. Idan kana da ɗalibai, yadda kake ba da ilimi ya zama ya daidaito, kar ka kauda ma wani kai, ka yi ba da dama ga wani. Hususan sha'anin ɗalibai, za ka ga wani ya fi wani biyayya, wani ya fi wani ganewa. A irin wannan wajen in ba a yi hankali ba, sai ka ga malami ya fi karkata zuwa ga ɗayan da ya fi mai biyayya ko hidima, ko zuwa ga ɗayan da ya gane karatu akan wanda yake balidin zihin ne. Hakan yana faruwa. Da haka wata jarabawa ce ga wanda ke koyar da ilimi. Ɗan malam yake cewa a inda zai yi sharhi ga wannan riwaya, yake cewa alhadisu asani wala tusa'ir haddaka. At-tas'iru huwa imalatu al-khaddi takabburan. Tas'iru shine juyar da miƙe kunci takabburan dan girman kai. Fal ma'ana la tu'rid bi wajhika, abin nubi kada ka bijira ka karkata huskarka anin nasi daga barin mutane takabburan dan girman kai. Wa min ajalil masadiqi hadhihi al-aya, yana daga mafi bayyana gaska abin da ke musdaqai masadiqi na wannan aya huwa adamu takabbur, abinda ake nema kar kai girman kai ala talabatil ilmi ga manema ilimi. Wali man yuridu ta'limuka, ga wanda ke neman ka sanar da shi ga mai girman kai. Kada malami ya mai da kansa wani sarki sarki har da protocol da abin da ya kama da wannan, ya kulle kansa can ƙuriya ba a ganin sa sai an bi wannan an kamo da kafa da wannan. Wannan halaye ne na sarakai, ba halayen wa'anda aka ba ilimi bane. Ka yo kusa ga ilimi ga marayun iyalan gidan annabta, ka miƙa musu ya zama kusa dan ka sha a gobe ranar kiyama. Sai ke cewa ya zama cewa kana baka girman ka akan ɗalibai. Waliman yurid ta'limuka, ga wanda ke neman da kuma wanda ke neman sanarwa daga gare ka, ka sanar da shi. Aw liman turi ta'limuhu, ko kar ka zama mai girman kai ga wanda kake neman kai ka sanar da shi. Duka ɗaya, mai neman ka sanar da shi da wanda kake son kai ne kake son ka sanar da shi, ga ka mai girman kai. Wa fil Wafi, dan malam yace ya zo a cikin Alwafi, innal ilma, yace lalle ilimi, idza tafat ila ba'di talamizihi duna ba'din, idan ya zama ya samu tafawuti tserayya, ya idza tafat, afwan, innal alima, afwan, ya zo a cikin Wafi, innal alima, lalle malami, idza tafata, in ya waiwaya, ila ba'di talamizihi, zuwa ga wani ɓangaren almajirai, duna ba'din, ba da sauran ba, ma'ana yayi bada kulawa ga wani ɓangare ya ƙyale wani ɓangare, a wistan kafa, koko idan malami yayi girman kai an ta'alimi ba'di, daga yi masashen almaji, daga koyar da sashen almajirai, aw nusahu, ko kuma aw nusuhi, ko yi wani almajiri nasiha, faka annahu mala bi wajhihi anhu, to shine tamkan ya karkatar da huska ta ne daga barin wannan ɗalibin nashi ko na almajiri. Au takabbara, ko wannan yana tamkan yayi girman kai, abinda aya take hani akai. Wa yu'ayyidu hadha ta'wilu, abinda yake ƙarfafa wannan tawili, sudurul hitabi min Luqman al-Hakim, saboda wannan faruwan wannan baya tawili daga Luqmanul Hakim ila ibnihi, zuwa ga ɗansa, wa ashabihi, da abokaninsa, ai ashabul ibni, ai Luqman al-Hakim yayi wannan nasiha ga ɗanai da abokan ɗansa. Lam yakunu illa tullabul ilm, ai ba su kasance ba wa'anda yake ma nasiha face ɗaliban ilimi ne. Fa ka annahu nasahu, kamar dai ya ma ɗansa nasiha ne, bi an yusawi bainahum, ya daidaita tsakanin ƴaƴa, tsakanin almajiransa, fil ifadati, a wajen fa'idantarwa, in zai bada fa'ida Ya ba su gaba ɗaya, kar ya ba ɓangare ya keɓance ɓangare. Wal irshadi, in zai shiryarwa, ya shiryar da su gaba ɗaya, kar ya kula ma wani kyali ɗayan ɓangaren. Kamar yadda dan Malik ke cewa ya naƙalo na a cikin Alwafi juzu'i na 1, shafin takarda 186 da 187. Sai riwaya, na'am, sai ke cewa fil ilmi siwahu, ce wanda aka yi ku sawa'un, su zamo a cikin ilimi duka su zama ɗaya. Ya ana zafi ne sosai. Ya tamilu wujuhan, yana ɗaukan fuskoki da yawa cewa a daidaita su a cikin ilimin zama ɗaya. Dan mala ya ce minaha, daga abin da ake nufi ma marra anil wafi, abin da ya shuɗe yanzu a cikin abin da makaranta a cikin Alwafi, min taswiya fil ibada wal irshad, a cikin daidaitar da me yake da suna, a daidaitar da ɗalibai a cikin su fa'ida da yawa. Wa minha wa huwa al-aqrab, sannan daga wata fuska ɗaya wadda a mafi kusa ce, ai la tastankif, kai girman kai min ta'allumi ilma, daga koyar da ilimi, min ayi ahadin kana, daga kowane mutum ya dai kasance. Wa minha, wata fuska ta uku, at-taswiya, ana nufin daidaito bainal ulama'i, tsakanin malamai, wa adamu tamyizi, da rashin rarrabewa, ba'dhum, sashin su, ala ba'din, akan sashi, al'ahar daban, bil itibarati dunawiyya, da lura na al'amari na duniya, wani abu ya ko abin da ya kama da wannan, ya zama cewa ka daidaita, ka yi taswiya tsakanin su ba tare da la'akari da sha'anin duniya ba, wane ne ya fi rabo mai yawa ga sha'anin duniya sai ka fi girmama shi a ɗabi'an mutane. Riwaya na uku yake cewa wa bi hadha al-isnadi an Abi Ahmad bin Nadir an Amr bin Shimr an Jabir an Abi Ja'far alayhi salam qala: zakatul ilmi an tu'allimahu ibadallah. Sikatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yake cewa da wannan isnadin, yake cewa an abihi, daga babansa, daga Ahmad dan Nadir, daga Amr ibn Shimrin, daga Jabir dan daga Abi Abdullah alayhi salam yake cewa zakatul ilmi, zakar ilimi, zakatul ilmi, zakar ilimi, an tu'allimahu ibadallah, shine ka sanar da shi ga bayan Allah. Duk wani dukiya tana da zakka. To ilimi ni'ima ce da Allah ya baka. To wannan ni'ima, abin da azzakanta ka ba da ta, kar ka taskance ta a zuciyanka da litafani. Idan Allah ya sa ka sani, ka sanar da wanda ba su sani ba. Shi ne da malai ce alhadisu athalis, hadisi na uku, zakatul ilmi, zakkan ilimi. Inna hamalata zaka, in hamalna zakata ala ma'anaha, in muka ɗauki zakka akan ma'anarta al-lughawi na lugha, fal ma'ana huwa numul ilma bit ta'allum, zai iya ba mu cewa zakatul ilmi an tu'allimahu, ma'anan zakka shine ƙaruwa, abu ya ƙaru. To sai ya zama ma'anansa shine in ka bi ilimi ka ba da shi, ba da ilimi yana sa ka ƙara samun ilimi. Amma wa in qulna bil haqiqa mutashar'iyya, in muka yi magana da haƙiƙa a bi shar'antawa, fa zakatu huna majazun, nan zakka majazi ne. Wa wajhu tashabbuh, da wajhu tashabbuh a nan shine yadda idan an ka ba da dukiya, an gane, yadda in Allah ya baka dukiya yake wajibi ka fidda zakka dan Allah kare wannan, haka in Allah ya baka ilimi a ya zama wajibi ka ba da wannan ilimi tamkar zakka dan Allah ya albarkanci wannan ilimi, ya kare wannan ilimi ne. Sai ke cewa na ɗai, likulli ni'imatin zakatin, kowace ni'ima tana da zakka. Kama anna lil an'ami salasa, kamar yadda dabbobin ni'ima uku, wannan ƙadaini da asalin kuɗaɗe biyu, ma'ana zinari da azurfa, wal arba'a, da kayan noma ƙwara huɗu, zakka suna da zakka. Ba ilimi zakka. Yace na biyu, az-zakatu tujabu hifzul mal, ita zakka tana wajabtar da samun dukiya ta tsaro talafi daga halaka. Kaza ta'limi, haka koyarwa, ya tabbatar ilimi fi zihni alimi, a cikin hankali, kwakwalwan malami. In malami yana koyarwa, wannan ilimin da yake koyarwa yana tabbatuwa a cikin kwakwalwansa. Abu na uku, az-zakatu tujibu taharatul mal. Zakka tana wajabtar da tsarkin dukiya an shubuhati, daga shubuhohi. Faka zalika nasharul ilmi, haka yaɗa ilimi, yujabu taharati, yana wajabtar da tsarkin ilimi, an shukuku, daga kowace irin shakka, imma bi fadalin min Allah, ko ma dai daga wata fadala daga Allah, wa imma bi sababi istifada min rududil af'al, ko saboda fa'idantuwa da kake yi daga rududul af'al in koyarwar da kake yi, wal mabahasat wal munaqashat, ana samun bincike bincike da munakashoshi, saboda kana koyarwa, wala Allah wani zai yi maka tahaddin wani abu da wasu ababuwa da yawa za su sawar, ko kuwa nan ka faɗa amma gyara da abin da ya kama da wannan. Duk wani yana iya sawan ilimi ka zama mutadalle a cikin ilimi idan kana koyarwa. Na'am. Wannan shine ƙarshen riwaya na uku. Riwaya na huɗu na ƙarshe a wannan babe. Sikatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yake cewa عن ابن إبراهيم عن محمد بن عيسى بن عبيد عن يونس بن عبد الرحمن عمن ذكره عن أبي عبد الله عليه السلام قال: قام عيسى بن مريم عليه السلام خطيبا ببني إسرائيل. Imam ke cewa Isa ɗan Maryam ya tsaye yana mai khutba a cikin bani Isra'ila. Faqala, ya ce, ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Yaqubu, la tuhaddisu juhala bil hikma, ku dinga faɗa majahilai hikima. Ma'ana, in kuka san hikima, kar ku ga ita gun jahilai, fatazlimuha, ku zalunci wannan hikima. Wala tamna'uha ahlaha, kuma wannan hikima in kun santa, ga ku hana ta ga ma'abutanta, fatazlimuhum, su kuma ku zalunce su. Abu biyu, garka ba da hikima ga jahili dan bai san amfanin ta, babbar zai maka izgili. Sannan na biyu, na ɗaya kenan. Na biyu, kar ka hana hikima ga ma'abutanta, ɗaliban ilimi. In ka yi haka, ka zalunce su. Shine dan mala yake cewa alhadisu arrabi'u ajjuhalu ay qalilun al-aql. In an ce jahilai, su ne masu kadancin hankali, li'annahum la yastafiduna minha, dan su koda an ba su hikima ba sa fa'idantuwa da ita. Bal qad yasi'una fahmaha, suna muna na fahimtar ta, aw yasi'una al-istifadata minha, ko su muna na fa'idantuwa da wannan hikima. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah mun yake cewa al-a'rabu ashaddu kufran, lalle larabawan ƙauye su ne mafi tsananin kafirci, wa nifaqan, da munafici, wa ajaza, suka fi cancantan Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi, su suka fi cancantan ya zama su jahilci, su rashi sanin iyakoki na abubuwan da Allah ya saukar akan manzansa, saboda ɗabi'an inda suke rayuwa a ƙauye ɗabi'a ce wadda ba ta da ƙabiliya ta ilimi. Wannan yasa ya zama suna da wahalan a ganar da su, suna da wahalan fahimtar ilimi. Akwai ƙarancin addini a ƙauye. Wannan yasa Allah subhanahu wataala ke cewa al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan. Izan Allah ya yi shaida da wanda yake albadwi da sifa irin na jahili yana da wahala a ganar da shi. Dakka ba ire-iren su hikima, zai zama ɗaya ne ka zo da tsakiya ta zinari ta diamond ka rataya ma akuya, me za ta fa'idantu da shi? Ba ta gane me kai mata, ba ta fa'idantuwa. Ka jefa mata ciyawa ya yi mata wannan yawa, kai ya fi ka dama mata tsakiya ta diamond ko lu'ulu'i da abin ne kama da wannan. Da haka idan kuka ba da hikima, in ji Isa alayhi salam, ga jahilai, kun zalunci wannan hikima. Wala tamna'uha ahlaha fatazlimuha, kuma kar ku hana ita wannan hikima ga ma'abutanta, ya zama kun zalunci su ma'abutanta, fatazlimuhum. Dan Malik yake cewa fatazlimuha li'anna zulmu wada'u shay' fi ghairi mawdi'ihi, domin abin li'anna zulma, domin zalunci, wada'u shay'i shine aza wani abu Fi ghairi mawdu'ihi, ba wurin da ya dace ba. Da ka aza abu ba mahallin shi ba, ka zalunce sa. Wa adamu ida'ihi haqa, da kuma rashin bashi haƙƙinsa. Wa aksuhu, akasinsa, fi qawlihi, a faɗarsa, wa man yushabih abahu fama zalama, da ake cewa wanda yayi kama da babansa bai yi zalunci ba. Ai a ada abahu haqqahu, ma'ana wanda yayi kama da mahaifinsa ya ba babansa haƙƙinsa. Au koko a adal karamu haqqahu, ya ba adal karama haqqahu, ya ba mutunci, an gane, haƙƙinsa. Au a adal shabahata, koko ya baiwa kamanceceniya haqqaha, haƙƙinta. Duk wayannan misalai ƙwara uku suna yiwa akan wannan misali, wa man yushabihu abahu fama zalama, wanda ya kamanceceniya da babansa bai yi zalunci ba, ya je da abin wurin da ya dace. Da haka fala tamna'uha ahlaha fatazlimuhum, kada ku hana hikima ga ma'abutan hikima din, ku zalunci masu hikima din. Wannan shine ƙarshen wannan babe na da ke magana akan bazlul ilmi, ma'ana miƙa ilimi. Siqatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ya kulla babe mai taken babun nahyi anil qawli bi ghairi ilmi. Babin da ke magana ko yake hani akan mutum ya dinga magana ba da ilimi ba. Ma'ana in ba ka da ilimi na addini, in ba ka da ilimi akan wani mas'ala ta addini, ko kuma ba ka iya warware wata shubha ta addini, kar ka yi magana a kanta. Domin yin magana a kanta yana iya haifar da wata ɓarna, wadda ita wannan ɓarnan da ya ka haifar gyaranta zai wuya. Domin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yana cewa, gyara abin da magana ya ɓata yana da wahala bisa ga abin da kawaici ya ɓata. Idan wani abu ya zo aka yi kawaici a kansa har ya ɓace yi muni, to yana da sauƙin gyara bisa ga a ce furuci an kai wannan furuci ya ɓata wannan magana dai. Saboda haka kada ka zama cewa, kada ka zama mai ba da fatawa ba da ilimi ba, ko ka dinga magana ta ilimi ga abin da baka sani ba. Wannan baben abin da zai muna magana a ciki kenan. Akwai maganganu da yawan, akwai riwayoyi da ya zuba da yawa wayanda suke nuna huɗura ɗin yin magana ba da ilimi ba. Wani mai waƙa yana cewa wa iza su'ilta bima jahilta fala takun mutahaziqan mutasarri'an bi jawabi. Yace idan aka tambaye ka da abin da ka jahilta, to kada ka kasance mutahaziqan, mai hazaƙa, mai gwada hazaƙa. An ga kar ka zo zama mai gwada hazaƙa, mai gaggawan ba da jawabi. Al-ilmu baharun la nafada lima'ihi. Shi ilimi kogi ne, ruwansa ba sa ƙarewa. Kam ƙala la adari ulul albabi. Da yawa ma'abuta hankula waɗanda su suna da hankali malamai ne, in an tambaye su mas'ala da ba su tantance ba, sai su ce ba su sani ba. La ilma indi laysa aiban qawluha. Ka ce ban da ilimin sanin wannan ba aibi ba ne faɗan wannan. Al'aibu an yufta bi ghairi sawabi. Abinda a aibi ka yi fatawa ba da abin da ke daidai ba shine aibi. Allah ya kare mu. Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alayhi a ƙarƙashin babin yake cewa a hadisi na 1, Muhammad bin Yahya an Ahmad wa Abdullahi ibnai Muhammad bin Isa an Ali bin Hakamin an Sayf bin Amirata an Mufaddal bin Yazid qala qala li Abu Abdullah alayhi salam. Baban Abdullah, amincin Allah a kansa ya tabbata a kansa, ya ce mini, an haka an hasalataini fihi ma halakun rijali. Yace imamu ya ce mini ina hana ka daga wasu halaye, wasu ɗabi'u ƙwara biyu, fihi ma halaku rijali. A cikin waɗannan ɗabi'u guda biyu akwai halakar mazaje, nan mutane ke halaka da yawa. Ana haka an tadina Allah bil batili, na hane ka da ka bauta ma Allah da addini na bogi na barna. Wa tubtiyan nasa bima la ta'lama, kuma na hane ka da yawan mutane fatawa da abin da baka sani ba. Waɗanga halaye ƙwara biyu suna halakar da mutane. Na ɗai, bautar Allah da addinin da ba na gaskiya ba. Na biyu, yi ma mutane yin fatawa ga mutane ga abin da baka sani ba. Baka sani ba kuma ka yi fatawa. To, wayannan hatsari ne ƙwara biyu masu halaka mutane. Dan malam yake cewa da ya zo sharhin wannan riwaya din, ya ce al-hadith wal awwal ar-rijalu, nan da aka ce ar-rijalu a matanin riwayan, qad yuradu, lalle ana nufi bihim da suna a nan al-kubra umayya wal uzama'u, masu girma su ake nufi, ba wai dukkanin maza ba, dan ai ba dukkanin maza ake tambaya ba. Akwai waɗansu ɓangare daga cikin mazaje da su ne ake tambaya. Tadinullah, kalman tadinallah bil batil, ya ce bi an tattakhiza al batil dinan, shine gada ka yarda ka riki barna a matsayin addini, bainaka wa bainallah, tsakaninka da Allah. Wa bi ibaratin ukhra, a wata ibara manufa daban, dariqan ila Allah, kar ka riki barna ta zamo ma hanya zuwa ga Allah. Ai tasluku dariqan, kar ka shiga wata hanya, ila Allah, zuwa ga Allah, ka ce kana son ka sadu da Allah ta wata hanya, abaral batil, ta hanyar banna. Wala farq, babu bambanci, fi zalika, a cikin wannan, bainal umuri al-i'tiqadiyya, a tsakanin al'amuran da ake itiqadi a zuciya, aw fil amal, ko aikin da aka yi na wa, dukkan ɗayan biyun nan wanda aka yi na barna bai sa Allah yana halakarwa. Sai ke cewa kullu amri dini, abin da ɓanna kuma amri na addini, lam yu'khadh min manba'ihi, wanda ba a riƙo shi ba daga maɓuɓɓugarsa, wa huwa Qur'an wa Rasul wa Ahlul Bait alaihim salam, shine Qur'ani wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya zai kai ko abin wanda ke bautar Allah da shi, an gane ko wannan abin da ko wannan abin wanda kake bautar Allah da shi, ya zama cewa ba daga Qur'ani an ka samu shi ba, ba daga Qur'ani aka samu shi ba, kuma ba daga iya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi aka samu shi ba, sannan kuma ba daga iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata akan su, aka samo shi ba. Tabti bin nasi bima la ta'lam, faɗan cewa ka yi mutane fatawa da abin da baka sani ba, imma bi ma'ana ma la ta'lam annahu min Allah, ko ya zan cewa ka faɗa wa mutane abin da baka sani ba daga Allah ba, kama kuma ne zan cewa wannan abin da kawai mutane fatawa baka san cewa wannan abin daga Allah yake ba, kama law lam yu'akhadh min kitabi was sunna, kamar ya zan wannan abin ba a riƙo shi ba daga Qur'ani da sunna, wa ma yarji'u ilaihi ma, ko ba a riƙo wannan abin da kai fatawa ba zuwa ga abin da ke komawa zuwa Qur'ani da sunna. Wa minhu aljawab, daga cikin wannan akwai ansa, min gairi muraja'atil masadir, ka ba da ansa ba ta da ka koma ma masadirai na asali waɗanda za a iya duba wannan fatawa, ko za a iya duba wannan riwaya, ko za a duba wannan mas'ala ɗin da ke tambaya akai. Wa imma bi ma'ana an tatasadda lil ibta, ko a'a ka zo ka gitta kirjinka kana ba da fatawa, wa anta ghairu ahli lizalika, baka cancanci ka ba da fatawa ba, ka zo ka zamna kana ba mutane fatawa. Duk wannan yana daga abin da ke halaka addini, Allah ya kare mu. Riwaya na biyu, Siqatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alayhi ke cewa an ibn Ibrahima an Muhammad ibn Isa bin Ubayd an Yunus bin Abdurrahman an Abdurrahman bin Hajjaj qala qala li Abu Abdullah alayhi salam iyyaka wa hasalataini fa fihima halaka man halaka iyyaka an tubtiya an-nasa bi ra'yika aw tadina bima la ta'lam. Yake cewa wannan riwayan wanda aka ta samu asali ta zo ta tuke daga Abdurrahman bin Hajjaj, yace baban Abdullahi yana ce mini, amincin Allah kansa, iyyaka wa hasalataini, na hane ka ka shedinka Daga wasu ɗabi'u ko wasu halaye ƙwara biyu, fa fihi ma halaka man halaka, a cikin waɗannan halaye ne halakan wanda ya halaka take. Iyyaka an tubtiyan nasa bi ra'ayika, ka shedinka kar ka yi wa mutane fatawa da ra'ayinka, aw tadina bima la ta'lam, ko ka bauta ma Allah da abin da baka sani ba. Wannan riwaya na biyu, dan mala yake cewa alhadisu asani bi ra'ayika ɗin nan huwa al-ahz bil qiyasi, ka dinga yin fatawa kana riƙo qiyasi, wal istihsan, da istihsan wanda mazhaban malikiya ta shahara da shi sosai. Wa'annan hanyoyi kwara biyu duk barna ne a fiqhun ahlul baiti. In babu qiyasi a addini, in aka ma addini qiyasi, ɓaci yake yi. Haka al-istihsan da sawabul muluk, duk wayannan bata ne. Wana waya da abin da yayi kama da wannan, mimma la dalila alaiha, na daga abin da babu dalili ko hujja akai fi shari'a, cikin shari'a. Bal huwa manhajun asasahu rijalu, ya zama cewa abin da kake yin fatawa da shi ko kuma ke bautar Allah da shi wani manhaji ne da wasu mazaje suka kirkire shi, suka samar da shi, min gairi ahazi min kitabi aw sunna, ba tare da sun riko daga Qur'ani ko sunna ba. Wa fi du'a, ya zo a cikin addu'a, ma'ana a cikin as-sahifa as-sajjadiyya ta Imamu Sajjad Abdullahi alaihi, inda yake cewa ar-ra'yu al-mukhtara, ra'ayi abin kirkira. Wa amma al-istinbat min al-kitabi was sunna, amma fata wanda maraji'ai ke yi da mujtahidai daga littafin, daga Qur'ani da sunna, liman huwa ahlul lahu, ga wanda yake ahali ga yayi haka, falaysa min ar-ra'yi, ba ra'ayi ba ne, bi hadha al-ma'ana al-mazmum, da wannan ma'ana abin zargi. Bal huwa tatbiqul kitabi was sunna, shi wannan dabbaka Qur'ani ne da sunna ala juz'iyat, akan juz'iyat. Sai ke cewa faɗan shi a wannan riwaya, wa anta dina bima la ta'lam, tadina bima la ta'lam ɗin ya hatamilu wujuhan, yana ɗaukan fuskokin ji dan malam. Na ɗaya, tattahizu ma la ta'lamu dinan bainaka wa bain Allah, ka riƙe abin da baka sani ba a matsayin addini tsakaninka da Allah. Wa farqu hina izin an riwaya sabiqa, abin da an marabi a kenan da riwaya da ta gabata ɗazu, anna zalika ma'lum bil butlan, ma'ana sadda kake wanga abin ka riga ka san bannashi, wa wancan ka san bannasa, wa haza majhul, wannan kuma ana magana abin da an majhuli, ma'ana baka san banna ba ne. Wa qad yusib, lalle yana iya yiwa ya bauta ma Allah da abin da banna ne, an ga lakinnahu ya zama yayi da lakinnahu haramun, sai dai abin haramun ne. Wa fil hadith, a cikin hadisi, man fassara alqur'ana bi ra'yihi fa asaba faqad ahata. Ya zo a cikin hadisi, duk wanda ya fassara alqur'ani da ra'ayinsa amma kuma sai yayi daidai, to yayi kuskure. Ma'ana yayi kuskure ko yayi daidai, in dai da ra'ayinsa ne, to ko da yayi daidai ya ce da fassara, to yayi kuskure. Yace na biyu, an yakuna din bi ma'anar ibada, ya zama abin da ake da addini shine ibada. Fal ma'ana an ta'budallah, ka bauta ma Allah bi dariqatin, da wata dariqa wadda take ghair sabita, ba tabbatatta ba, min shar'i, daga shari'a. Dan mala ya ce kama ya fa'alu ba'd mutasawwifa, kaman yadda wasu sufaye suke aikatawa. Muna gaya muku cewa duk 'yan shi'a na kirki, ba na siyasa ba, ba sai da sufanci ba. Da haka nan yake ba da misali ce kama ya fa'alu ba'dul mutasawwifa, kamar yadda wasu sufaye ke aikatawa. Kawai mutum ya zauna ya tsara maka ne addini, ya kawo maka ne lazimin muka na sahiya da yamma, ma anzalallahu biha min sultanin, ya dan ƙara da wasu aƙidodi da nashi fiqihu na daban, ya yaɗa majahilai su tsaya su yi ta bauta Allah akai, babu dalili daga Allah ko manzon Allah ko ayyimatul athhar. A haka mutum ya ce yana son haɗuwa da Allah, a'a wallah, ba yadda za a yi ka zama son ranka ne limaminka, baka samu abin da kake ba daga imaman tsira, kuma ka ce wannan ya zama maka tudun na tsira a ranan da ake neman tsira, yau la yanfa'ul mal wala banun. Baka da wannan dalili, baka da wannan hujja. Saboda wannan shine riwaya na biyu a cikin wannan babe. Riwaya na uku, Siqatul Islam Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yake cewa Muhammad bin Yahya an Ahmad bin Muhammad bin Isa An al-Hasan bin Mahbub an Ali bin Ri'ab an Abi Ubaidah al-Hazza an Abi Ja'far alayhi salam qala: man abta an-nas bi ghairi ilmin wala hudan la'anatuhu al-mala'ikatu, mala'ikatu rahma wa mala'ikatu azab, wa lahiqahu wuzru man iyyahu. Wannan riwayan da ta zo daga baban Ja'far, amincin Allah ya tabbata akan sa, cewa man abta nasa bi ghairi ilmin, duk wanda ya ma mutane fatawa ba da ilimi ba, bai sani ba yayi fatawa, wala hudan, yayi fatawa ba bisa shari'a ba, ma'ana ko a abin da ya faɗi ya san inda ya ciro, amma irin fatawa ce ta su ra'ayyukan su Maliku da Abu Hanifa da su ɗan Hambali da Shafi'i, irin wa'annan a'immatu dalala, fatawarsu ce yake yaɗawa a cikin mutane. La'anatuhu mala'ikatu, mala'iku sun mala'ikatur rahama, mala'ikun rahama sun tsine mai albarka, wa mala'ikatul azabi, haka mala'ikun azaba sun tsine mai, wala hiqahu wuziru man amila bi futiyahu, kuma duk wanda yayi aiki da fatawarsa, to zunubin wannan aikin da yayi zai riski wannan malamin da ya bashi fatawa da fatawar Malikiyya ko Shafi'iyya da abin da ya kama da wannan, wa'inda an amso ina fatawoyi ne ko mazhabobi ne na bata, na imaman bata wa'inda ke kira zuwa ga wuta. Me dan malai yake faɗa ƙarƙashin wannan riwaya? Yace alhadisu as-salis bi ghairi ilmin wala hudan, la'alla al-ilmu, ya ce yana yiwuwa ya zama ilimi huna a nan bi ma'ana al-ilmu min Allah ka ilmin rasul, ya ce ilimi daga Allah zan kamar ilimin manzo Allah sallallahu alaihi wal a'imma alaihi salam, da a'imma amincin Allah kansu. Wal huda, shari'a ko ta'allumu min zai ilmin, ya zama ya nemi ilimin daga ma'abuta ilimi, ka ilmi al-anbiya'i ar-rabbani, ka ilmi ulama'i ar-rabbaniyin, kamar ilimin malamai na Allah, ahazuhu anir rasuli wa alihi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi salam, sun riƙi wannan ilimi ne daga manzan Allah da iyalan gidan manzan Allah. Wannan fuska ta ɗaya kenan. Dan mala ya ce na biyu, wa yumkinu an yakuna al-ilmu, yana yiwa ya zama ilimin huna a nan mutlaqul ilmu an-naqli faqat, ana magana ne akan sakewawai ilimi na naqalowa. Wal huda, huda ana ad-dilala al-aqliyya al-qat'iyya, ya zama dilala ce aqliyya yankakka, kama fi qawlihi ta'ala: wa minan nasi man yujadilu fillah bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Allah yake cewa daga mutane akwai wanda yake jayayya fillahi a cikin sha'anin Allah, ma'ana a cikin sha'anin addinin Allah yana yin jayayya bi ghairi ilmin, ba da ilimi ba, wala hudan, yana yin jayayya ba da shari'a ba, wala kitabin munir, yana yin jayayya bai da wani littafi mai haske. To wannan abin zargi ne. To duk wanda ya yi fatawa ga mutane ba da ilimi ba, ko ba da abin da ya riko daga malamai arrabbaniyin ba, ko iyalan gidan annabta, la'anatuhu mala'ikatur rahama, mala'ikun rahama sun tsine mai. Yace la'allahu li'annahu mana'a an-nas, dan tana yiwa saboda shi ya hana mutane min wusulin rahama ilaihim, ya hana mutane rahama ta sadu gare su, ya cancanci tsinuwa. Sannan yake cewa wa mala'ikatul azab, haka mala'ikun azaba sun tsine ma wannan mutum. Yace la'allahu, ko dan cewa shi li'annahu ja'ala an-nasa mustahiqina lil azab, ya saka mutane sun cancanci shiga azabar Allah, ya ɗora su akan addinin yuyuyu, ya kai su hannun 'yan sari, 'yan gada-gada, imaman bata. Wala hiqawul wuzur, sannan zunubin batar da su zai riske shi. An ji sai ce bila an yankusa min auzarihim shay'un, ba tare da an rage musu nasu zunubi ba, za a bashi nashi cikakke, kama yusufat, kamar da yake fa'idantuwa da wannan min ahadith al-ukhra, da wayansu hadisai daban. Wala farqu fi zalik, babu bambanci a wannan, baina an yakuna al'amilu bi fatawahu ma'zuran amla, ba tare da ya zama mai aiki da fatawa ta yi wannan fatawan mummunan da ya ba da ba da ilimi ba, ma'zuran amla, abin wa uzuri ne ko ba abin wa uzuri ba, duka ɗaya ya fada azabar Allah, tsinuwan mala'ikun rahama da tsinuwan mala'ikun azaba, da kuma ɗaukan zunubin duk wanda ya aiki da wannan fatawar tashi da ya ba akan ilimi ba. Riwaya na huɗu, Sikatul Islam Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi ke cewa iddatun min ashabina an Ahmad bin Muhammad bin Khalid An Husayn bin Ali al-Washa'i an Abban al-Ahmar an Ziyad bin Abi Raja'in an Abi Ja'far alayhi salam qala: ma alimtum faqulu wa ma lam ta'lamu faqulu Allahu a'lamu. Inna ar-rajula layantazi'u al-ayata min al-Qur'an yakhirru biha ab'ada ma bayna as-sama'i wal ard. Baban Ja'far Imam Muhammad al-Baqir salamullahi alaihi ke cewa, ma alimtum faqulu, abinda kuka sani na addinin Allah ku faɗe, wa ma ta'lamu, abinda kuka sani ba, faqulu, ku ce Allahu a'lamu, Allah ne mafi sani. Yace dan me? Inna rajula, lalle mutun, la yantazi'u al-ayata, yana iya tsinko aya daga ainihin siyaƙinta, daga inda take, ya juya mata alƙibla, min alquran, daga alqur'ani, ya khirru fiha ab'ada, ya zan ya surmuyo, ya faɗo fiye da nisan ma baina sama'i wal ardi, abinda ke tsakanin sama da ƙasa. A ɗabi'an faɗowa kuma, duk sanda ka jefo wani abu, da iya zurfin da ya tunkaro, iya da zai tarwacewa. To wanda ya tisgo wani ɓangaren Ƙur'ani, ya yi kwana da shi, ya canza siyaƙin don ya cimma wata ma'ana, ya tabbatar da wani abu wanda yake so ya tabbatar, min tilqa'i nafsihi, na son ransa, to wannan yana zamowa ya faɗo ne fiye da nisan abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Kaga tarwacewa za ka yi, halaka ta kai halaka. Dan mala yake cewa, alhadisu arrabi'u ma alimtum min mujarradi al-ma'lum, ma'ana mujarradin abin da abin sani, abin da kuka sani na mujarradin abin sani, au babu tafa'il al-majhul, ko babu na tafa'il din abin da ke al-majhul, abin san masani. Wal mukhatib a'ammu min al-fuqaha, nan abin da ake magana da shi yayi haɗewa daga malamai, ba kawai iya fuqaha ba. Na'am, wa ghairihim, da waninsu. Fatashmilu amatun nas, wannan umurni ya haɗa dukkanin mutane, ba sai malamai ba. Li'anna al-amiyya, domin wanda a jahili, iza alima bi mas'alatin, in ya san wata mas'ala, jaza lahu, ya halatta gare, naqalaha, ya cirato ta, wa nasharaha, da yaɗa ta. Jahili ne amma ya sani, ya iya buɗa ko ya buɗe wata risala amaliya, ya ga wata fatawa ta wani marja'i, ya naƙalo ta daidai, ya naƙalo ta, yana da dama ya faɗi wannan, yana da dama ya faɗi wannan, amma gai ya faɗi abinda bai sani ba. Walakin bi qarinatil khabar al'ati, da qarinan labarin da attafi, wa kazalika siyaqul hadis, dan malaci kuma da yadda hadisin ya koro, wa hasa ta'lilihi, da hadisin ya zo da illan da yasa aka hani haka, tasaddi lil fatawa aw naqliha, ma'ana kada mutum ya gitta kirjinsa ga fatawa ko ya naƙalo fatawa. An ga sai ke cewa la yantazi'ul aya, mutum yana iya, ma'ana la yantazi'ul aya, ya tizgo wata aya, ay yufassilu al-aya an siyaqiha wal murad minha, mutum ya zamo ya ciro wani ɓangaren aya daga siyaƙin ta, ko aya gaba ɗaya ya cire ta daga siyaƙin ta, bada wata ma'ana daban ko manufa daga gare ta. Ya khirru fiha ab'ad, ya zama ya surmuyo a cikin wannan tisgo ayan da yi daga abin da yake mafi nisa, ai li hada'ihi fiha, saboda kuskuren da yayi a wannan juya alƙibla ayar da yi, faka annahu saqata, kamar ya faɗo ne, min aksar, daga mafi yawa, min hazihi masafa, daga wannan zango. Wa ma'lum anna man yasqut, abin sani inji dan malam, wanda yake faɗuwa, min murtafi'i, daga inda yake maɗaukaki, kullama kana al-irtifa'u aksar, duk sadda ɗagawar abu ya zama mafi yawa, kana irtiqamuhu bil ardi aqwa, ya nanaku ƙasa ka ya wargaje ya fi ƙarfi, wa dararuhu aksar, cutarwar haka ta fi tsanani. Qala ta'ala: wa man yushrik billah faka annama kharra min as-sama, duk wanda ya ma Allah matari, hadarin da ya fada tamkan wanda ya fado ne daga sama zuwa ƙasa, kaga zai tarwatse, kamar ya tarwatse ne, ma'ana ya halaka. Wa fiha bi ma'ana biha, ai bi sababiha, abinda ake nuhi wa fiha bi ma'anan biha, ai bi sababiha, saboda dalilin naƙalo wannan ayan Daga siyaƙinta ya canza ma'ananta, to dai yake da wanda ya faɗo daga mafi nisan sama zuwa ƙasa. Allah ya kare mu. Hadisi na biyar, wanda ina ga a nan za mu kwana in Allah ya yarda. To, hadisi na biyar, Muhammad bin Yaqub al-Kulaini ridwanullahi alaihi yake cewa Muhammad bin Isma'ila an al-Fadl bin Shazana an Hammad bin Isa an Rabi'i bin Abdul an Rabi'i bin Abdullah an Muhammad bin Muslim an Abi Abdullah alaihi salam qala, Imam Jafar Sadiq alaihi salam yana cewa lil alimi idza su'ila an shay'in wa huwa la ya'lamuhu, dama ce ga malami in an tambaye shi wani abu wanda bai san shi ba, an ya kula Allahu a'lam, ya ce Allahu a'lam. Wa laysa li ghairi alimi, amma bai zamo ba ga wanda ba masani ba, an ya kula zalika, shi ko ya faɗi wannan. Malami yana da dama in an tambaye shi abin da bai sani bai ce Allahu a'lam. Amma wa laysa li ghairi alimi, wanda ba malami ba bai da dama an ya kula zalika, a tambaye shi mas'ala ko wani abu ya ce Allahu a'lam. Me yake nufi ana? Alhadisu alhamis, amma la yake cewa wa laysa li ghairi alimi an yaqula zalika, bai zamo ba ga malami wanda ba malami bai faɗi haka, la'allahu ishara ila qadiyatul kharijiyya, ya ce yana iya yiwa wannan yana magana kan wata qadiyya kharijiyya, aw li ta'arif hadhihi kalima bain ulama, ko kuwa sanayyan wannan magana a tsakanin malamai. Fa ghairul alim, shi wanda ba malami ba, idza qalaha, in ya faɗe ta, ka annahu wada'a nafsahu fi ghairi mawdu'ihi, da yake da ya aza kansa inda ba mahallinsa ba. An san cewa maluma ne ya tambaye su abin da ba su sani ba, sai su ce Allah ne mafi sani. To sanda wanda ba malami ba ka tambaye shi ce Allahu a'lam, ya shiga layi ko zugan malamai ne. Yanzu ne yana magana ne da yawun shi malami ne, a ba haka ya kamata ya ce ba. Ba da dama ya faɗi haka, dan wannan wata kalma ce mashahuriya a halussan maluma. Ba daman jahili ba ne a tambaye shi abin da bai sani na addini bai ce Allah ya ce shi bai sani ba kawai. Ya ce a ni ban sani ba, ni ba malami ba ne, khalas. Yake cewa abu na uku, auli anna qaula Allahu a'lam huwa af'alu tafdil, yana daga cikin af'alu tafdil, ma'ana wa anna hadha alqa'ila, anna hadha alqa'il, cewa wannan mai magana aidan lahu ilmun, na'am, yana da ilimi fi masail al-ukhra, a wasu mas'aloli daban, waggadin ce da aka tambaye shi bai sani ba. Wa in jahila fi hadhihi al-mas'ala, ko da ko ya jahilci ita wagga mas'ala din, to ai wata ya san wata, to nashi ne shi ya faɗi Allahu alam. Amma jahilin da ba hanyarsa ba ne, ba damansa ba ne, in aka mai tambaya yayi amfani da wannan kalma ya ce Allahu alam, kamar abin da ya zo ko kuma abin da ke mafahumi din wannan mantuq na wannan riwaya. Kamar yadda muka faɗa, in Allah ya yarda, in mu je zama na 64 muna raye, za mu tashi riwaya ta shida a babun nahyi anil qawli bi ghairi ilmi, babin da ke hani da faɗa ba da ilimi ba. Sai mu tashi riwaya na shidda insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun haɗe da ku a wani zama daban insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa.